Wannan gari yana nan kafi garin nan sama da shekaru ɗaruruka, ba mu taɓa ganin an zo ana mana irin wannan hanyar ba. To kaga godiyan da zamu mai girma gwamna baya misalantuwa.
Muna neman makaranta da asibitoci da kasuwanni a nan Keken Makera.
Kuma muna jin daɗi sosai game da wannan hanya da ake mana, da taimakon Allah da taimakon su. Muna ƙara godiya, sannan muna ƙara neman ci gaba a garinmu.
Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha na wasu content creator da muke kawo muku labaru da rahotanni. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya amsa dukkanin ibadunmu. A yau shirin zai ɗauko sahu ne daga Millennium City da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, inda sarkin ɗan bushiya Alhaji Muktar Haruna ya fita rangadi tare da tawagarsa domin duba ayyukan da gwamnatin jihar Kaduna ke gudanarwa a wannan yankin. Mai girma sarkin Millennium City Alhaji Muktar Haruna ya fita rangadi tare da tawagarsa domin duba wasu ayyuka da gwamnatin jihar Kaduna ke gudanarwa a yankin. Sarkin ya fita rangadin ne domin duba yadda ayyukan ke tafiya tare da nuna godiya ga gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da kuma ƙarawa 'yan kwangilar ƙwarin gwiwa domin ganin an kammala aikin akan lokaci.
Gari ne wanda yana da buƙatar wannan hanyoyi da ake gabatarwa a wannan wurin. A kwatsam sai ga mai girma gwamna ya turo ya ce a yi titi domin amfaninmu mu talakawa. Yana buƙatar mu san cewa ana dimokuraɗiyya, wanda wannan gari yana nan kafi garin nan sama da shekaru ɗaruruka, ba mu taɓa ganin an zo ana mana irin wannan hanyar ba. To kaga godiyan da zamu mai girma gwamna baya misalantuwa. Abinda za mu ce ma jama'a, su kwantar da hankalinsu, duka wuraren nan ba inda ba a taɓa ayyuka ɗin nan. Kuma mun kawo ziyara ɗin nan ne domin mai girma gwamna ya gane cewa muna godiya da wannan aikin da ake mana. Kuma aikin nan ya ɗauki har tsawon kilomita 14 da wani abu. Mun tabbatar da cewa kuma kamfanin za su iya kawo ƙoƙarin su ga sun gama aikin nan a cikin lokaci. Idan ma suna da wani matsaloli na kuɗi, muna roƙon gwamnatin jihar Kaduna da ta taimaka ta sakin wasu kuɗi, domin haƙiƙa al'ummar Millennium City suna cike da farin ciki da wannan hanyar.
Muna ma gwamnan jihar Kaduna godiya, Malam Sanata Malam Uba Sani, da kawo mana wannan ci gaba.
Tawagar sarkin ta faro rangadin ne daga Keken Makera, inda masu unguwannin yankin suka tarbe su suka kuma nuna jin daɗin su bisa yadda hanyar ta ratsa ta unguwarsu, la'akari da bakar wahalan da suke fuskanta na tsawon shekaru.
Gaskiya godiya da zamu ma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani tana da yawa a gare mu, domin ga dai hanya mun gani kuma ane mana mun taka mun hau. Kuma babban ƙara jin daɗi ga gwamnan jihar Kaduna, kusan shekara 9 zuwa 10 an karɓe mana filayenmu, ba mu san inda muka sa gaba ba, amma yau gashi an zo ana kauce ɗin gonakanmu, za a ba mu 30% ɗinmu. Gaskiya muna yi wa Allah godiya, muna yi wa gwamnati godiya.
Mu a gwamnatin Uba Sani ba mu da abin da za mu ce sai dai san barka. Yau da za mu tafi a hanya, hanya ta ɓaci, bata mai ciki ciki ya zube. Yau ga abu a gabanka, ga kwalta mun gani. To ba abin da za mu ce sai fatan alkhairi.
Kuma muna jin daɗi sosai game da wannan hanya da ake mana, da taimakon Allah da taimakon su shugabanninmu, sarakuna da gwamnoni. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya ga gwamnan jihar Kaduna da ya mana wannan titi.
Shi ma a nashi ɓangaren, ɗaya daga cikin injiniyoyin da ke gudanar da aikin titin, Injiniya Linus, ya yi tsokaci akan yadda suke gudanar da aikin hanyar.
Our company has that reputation of a credible
Kamfaninmu ya shahara wajen yin aiki mai inganci. Za mu ci gaba da aikin ba tare da gajiyawa ba har sai mun kammala aikin hanyar. Muna yi wa gwamnati da kuma al'ummar wannan yankin albishir cewa za mu kammala aikin a cikin wa'adin da aka bamu, saboda mun yi aiki a wasu yankunan jihar Kaduna kuma mun kammala a kan lokaci.
In Kaduna here, where the company, the state government will give us time frame and we'll beat it down.
Daga nan tawagar sarkin ta karkare rangadin a makarantar sakandaren kimiyya da fasaha da gwamnatin jihar Kaduna ta samar tare da haɗin gwiwar Agile a wannan yankin, inda aka fara aikin shekaru da dama da suka gabata.
Wannan aiki muna cike da farin ciki matukan gaske, domin makaranta ce wanda aka zo aka gabatar mana, wanda ba ma tunanin cewa za a iya gama wannan aiki a cikin lokaci. Amma ƙarƙashin wannan jagoranci na mai girma gwamna Uba Sani an kammala wannan aikin da ikon Allah. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ainihin ba shi ƙarfin gwiwa na ci gaba da aikin alheri da yake gabatar mana a cikin Millennium City. To wannan makaranta za ta kawo ilimi matukan gaske, musamman yadda ma aka ce science secondary school ne, domin a area nan gaba ɗaya babu wani makaranta wanda ake ambatanta da sunan science secondary school.
Shugaban ƙungiyar mata na yankin Millennium City, Hassana Hussaini, da kuma shugaban mata na Keken Makera sun gode wa Gwamna Uba Sani tare da ƙara kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ta samar da ƙarin makarantu da asibitoci a yankin saboda ƙalubalen da ake fuskanta a waɗannan fannonin.
An samu ci gaba kuma za a ƙara samun ci gaba, musamman ta dalilin samun wannan makarantar na science. Za a samu ci gaba saboda me? Akwai ƙauyakun da suke nan gefen kamar Ɗan Hunuwan, Unguwar Ma'aji, Sabon Gero, Kurmin Sata. Muna sa ran duk a nan yaran za su karatu. An samu ci gaba sosai. To za mu ƙara kira da gwamnati idan har muna son a samu ƙarin makarantu. Muna son makaranta kamar a wuraren Kurmin Sata ba su da makaranta, muna buƙatar haka. Sannan kuma akwai wuraren ƙauyukan da suke nan wurin ma muna buƙatar ƙari, musamman har da asibitoci muna buƙatar ƙari. Duk dai suna ƙoƙari, amma muna buƙatar ƙari.
Sannan muna ƙara neman ci gaba a garinmu game da taimakon kuma a mana asibiti da makaranta, saboda ƙarancin asibiti kafin mu ma tashi daga nan mu kai yara Keke ba wani asibiti tankatacce dai da za a ce. Amma muna ne roƙon Allah ya bada iko a mana asibiti da makaranta, saboda yaran mu daga nan suke tashi suna zuwa makaranta Keke.
Wasu daga cikin mazauna yankin na ci gaba da kokawa da yadda aikin ke tafiya, sannan sun yi kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ta ƙara himma wajen ganin cewa an kammala aikin hanyar a lokacin da aka ɗiba, la'akari da irin wahalan da suke sha a hanyar, musamman ma a lokacin damina. Idan dai ba a manta ba, a ranar 24 ga watan Yuni na shekara ta 2024, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da aikin hanyar mai tsawon kilomita 14.8 wanda za ta haɗa unguwannin Ɗan Bushiya, KKA, KKB, Keken Makera, Doka da kuma Ɗan Honutu da Sabon Gero da NPH, sannan ta fito ta haɗe da babban titin da ya ratsa ta tsakiyar Millennium City Kaduna.